Wani dan uwarka ka tawo mi karo da kai mana. Ba wani ɗa da ya isa, kuma bari ka ji na gaya maka, da na gudu gwara na faɗi. Ko na faɗi na fi yaro suna. Ka tuƙo motar ka taka ni ka gani in karfan zai kama ni sai ta narke. Ka tuƙo motar man ka taka ni. Ni kakana ya jiƙa ni ya bani maganin ƙarfe, ba wani ɗan iska. Ni ma kawai akwai yadda nake ne nake hawa karfen, shi yasa kaga nake yawo akan mashin roba roba.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ai tun da kika ganna a gidanki, babu inda zan je sai kin bani kuɗi na.
Ai ta ɗau kuɗinki ta baki.
Ni abin da yake ban takaici ma, wai to ina cikin gidan nan ya za a ki ci naira 200,000 bashin 200,000 saboda me?
Kuɗin wutar da kake tura min da na ruwa shine idan na saka sai su kwashe, in na kuma sawa sai su kwashe, haka har kuɗin ta ya ƙare.
Muga application. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke fa Data IG na ce ki downloading. Amma kin je kin ɗauko ga magana data?
Data IG ai da ita ni ma nake amfani.
Au, kai ma da shi kake amfani?
Ƙwarai kuwa.
Ni ma dai da shi nake amfani.
In dai data ne, kada ka wuce Data IG a gidanka da kuma ofis ɗinka.
Matuƙar kana amfani da data, to sai ka shiga Play Store ka ɗauko application na Data IG. Ka yi amfani da shi, shine hanya mafi sauƙi.
Kuna buƙatar IP documentation, ina masu buƙatar recharge card ɗinsu ya koma cikin asusun bankinsu cikin sauƙi, ina masu buƙatar biyan kuɗin cables wire ɗinsu wato DSTV, GoTV da kuma StarTime. Haka zalika ina masu buƙatar biyan bills ɗinsu na wutar NEPA. Data IG lissafin yana nan domin ku muka tanadar muku cikin sauƙi. Ku yi rijista da mu maza domin samun kaso mai tsoka a cikin adadin abin da ka sa mutane suka yi rijista da mu.
Data IG ga sauƙi ga kuma nagarta.
Data IG, data mai rahusa da kuma sauran aiki.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har gidan Sai Dahir Curry.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki, tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin
Kai, kai, ka ji uku ko? Daga gani Dari Kori kake amfani da shi, ka ganka ka zama bulele, ka yi lafiya ko? To na rantse da Allah, ni kaina nan zan je in amfani da shi tunda na fahimce ka.
Kika ce min baki da wata alaƙa da shi, yanzu kuma gashi na ganki tare da shi kuma akan mashin ɗinsa. Zai tafi da ke ko?
Wai kai mai isa yin kana wata harara?
Ni na isa kai.
Ya ya.
Allah wa ya kare ka ne kana mun tafiya wani bagadar bagadar.
Kaga.
Na yanka ka wallahi.
Ku kwantar da hankalinku. Ni kaɗai na zo, ba da ma'aikata na zo ba, bare ku tunzira. Wajen Rabajal na zo.
To kai sai ka tashi kawai ka zo mana gaga gaga. Ko kana nufin nan gidan gala ne eh?
Eh?
Kwarai kuwa.
A to gidan gala ma in za a shiga ai sai an biya.
Me ke tafa da kai?
Yawa Rabajal. Wajen ka na zo, Rabajal.
Kai, in ka munafunce ni, billahi lazi sai na tsige ma a gara. Allah.
Ya isa.
Na sani, na san za ka iya ka aikata. Ni zuwa ne mu yi magana da kai, Rabajal.
Kai da warre, kai ka isa mu yi magana da kai ɗan daudi irin ka?
Rabajal, ni ba ɗan daudu ba ne, kuma ma'anar kalmar bestie mutum zakakuri namiji, don baka kai zakakuri ba baka isa ka zama bestie ba.
Kai ɗin banza, kai ka isa, mu ne mazaje. Allah, kai ɗan daudu ne ɗan sittin. Kalli fatar kafa, Allah sai in zare ma ido wallahi. Wallahi. Da wa kake?
Eh?
Ba haƙu ba.
Ya?
Kaga kawai shi kenan, ƙyale shi kawai.
Eh mai gida.
Da me kake tafi?
Yawa Rabajal, ɗan arziki.
Fito da aljihunka mu gani.
A'a Rabajal, ni ba abin da na zo da haka na zo siddan.
Kan dai ka zo ka yi mana wani sinƙe ne ko ba haka ba?
Rabajal, ai ni da kai ba wani sinƙe. Kawai haka na zo mu yi magana.
To ina jin ka.
A na zo ne akan magana ka da Memu.
Kaga ba sai ka gaya mun komai ba, na san ka da kai da ita. Kuna yawon iskanci ko kuna sheki a yau. Na san komai.
Rabajal, ni ba iskanci muke da Memu ba, ni bestinta ne wanda muka haƙu da juna, muka aminta da juna, muke tarayya da juna. In damuwa ta dame ta, ta gaya min in yanda zan yi in magance mata, muke cuɗuwa.
To na ji koma me mutum ma tsirara kuke yawo da ita, na ji. Menene? Gaya mun.
Ka ƙyale mai mata je ta yi aure.
Kai! Ya? Ni za ka yi wa'azi?
Rabajal.
A gidan rediyo ma bari ka ji na gaya maka. Ko ba ka ji na? A gidan rediyo ma wa'azin da muka ga dama muke ji, wanda ba ma ji sai dai mu juya tasha kawai mu kamo disco. Ka gane? Kana ji na? Ka ci gaba da bayaninka, amma magana wa'azi ba shi a nan. Ko baka ji ba?
Ni da mun ba wa'azi na zo ba. Gani na yadda kuka yi harkar arziki da Memu, in zo in roƙe ka dan Allah dan Annabi ka ƙyale ta ta yi auren nan. Kai kanka ci gaban ka ne, ci gaban mu ne, domin sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu Rabajal.
Jagwa.
Mai gida.
Rabajal.
Jagwa.
Rabajal. Rabajal.
Dan babarka. So nake ta yi auren ta banni? Kana so za ta yi aure ne ta banni? In ta yi auren za ka kawo mun kanwarka ne? Eh?
Da ka tara Bajal.
Dan Allah da Annabi, ni in wani abu kake so in biya ka, sai in biya ka. Dan Allah ka yi ƙoƙari ka rabu da Memu.
Kai ka ci garajawa. Kai ka san da magana kuɗi ma, amma kake magana wannan abu.
Mai gida, dole abu za a kwashe gida ne.
To.
To, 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 nawa za ka bani? Nawa za ka bani? Ni in ban ma ita.
Kai magana.
Ina Zainab ne?
Yar uwarta ce ta aike ta, Maimuna.
Ta aike ta ina?
A'a. Ni ban san inda ta aike ta ba, nan ba za ka tambaye kaza hanyar rafi ba. Idan ta zo sai ka tambaye ta, sai ta gaya maka inda ta aike ta.
Ke ba za ki tambaye ta ba sai ni?
Ai kai kake so ka ji ina ta je.
Wato ke ba ruwanki duk inda za ta taje.
Ni dai na ce ma ni ba ni na aike ta ba, yar uwarta ce ta aike ta.
Dan Allah dan Annabi ki ringa barin yarinyar nan tana hutawa. In zo in tarar da ita da wanki, in tar da ita da wanke-wanke, in ba ta nan ki ce kin aike ta. A ringa ƙyale ta tana hutawa, yadda kike tattalin yarki ita ma ki riƙa tattalinta.
Kana da miliyan 1?
To ni ai ban taɓa ganin miliyan 1 ba.
Rabin miliyan fa?
Ya, na taɓa ganin ta a hoto.
Wai kai nawa gare ka?
50,000.
Kai 50,000 kai kake magana ma?
Yi, na san sun iya ka kashewa a wani lokacin.
Kai 50,000 ma kake magana? Maimuna ce zan ban ma ita a 50,000? Ba muka na.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soft, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Soft. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Soft yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Soft.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Soft domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Shin ko kun san kowane irin magani da ake amfani da shi da itatuwa a tsiranni, furanni, dabbobi da cikin ruwa ake samo su? Sannan muna rayuwa da wasu magunguna, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wasu sanin wannan magunguna wanda suke sarrafa shi. Da yawan cututtukan da suke damun al'umma ya samo asali ne a lokacin yarinta, ta hanyar wanka a rafi da wasan ƙasa wanda ba sa yin tasiri a jikin mutum har sai in ya girma. Su haifar masa da illoli kamar fitsarin jini da kuma ƙanƙancewar al'aura, zafin fitsari da saurin inzali da kuma sauransu, waɗanda suka zama daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa. Ma'ana biya wa kai buƙata daga maza har mata, yana sanya zafin tafin ƙafa da kuma ciwon baya, yawan ciwon kai da zafin jiki da saurin mantuwa da kuma ciwon mara. Mun yi wannan bincike ne tare da nasarar canja tunanin mutane ta hanyar amfani da maganin Islamic medicine daga cibiyar 'yar barwa, wato Alwahid Islamic Medicine. Haka ne yasa muka ware magungunanmu wajen yin aikinsu. Masu ɗauke da HIV a wata 3 kacal ake rabuwa da shi da izinin Allah. A watan farko maganin na kashe duk wasu ƙwayoyin da ke cikin jini. A wata na biyu yana shiga cikin ƙashi. A wata na uku yana shiga cikin ɓargo ya lalata duk wata illa da ya yi a warke da izinin Allah. Akwai ingantattun magungunan basir kowane iri, hawan jini, sikila, typhoid, malaria, ƙuraje a sanadin pimples ko kuma bleaching, ciwon ido ko da yana ruwa ko kuma gani dishi-dishi. Sannan muna yin gwajin cuta ta hanyar ilimin kimiyya kafin mu ba da magani. Za a same mu a Kano akan titin Zero, sannan kuma za a same mu a Sokoto da kuma Yobe.
Kuna yawan fama da ciwon mara, fitan farin ruwa, zafin fitsari, rikicewan al'ada, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, duk a sanadiyan infection? Tam, albishirinku ‘yan uwana mata. Cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta yi muku babban tanadi domin samun saukin ku. Sannan muna aika saƙon mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Ya isa a gare ku insha Allah cikin aminci. Za ku samu ofis ɗinmu a Zuro, ƙarshen gidan zu, kusa da police station. Sahal Plaza, shago mai namba 5, saman bene.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni.
Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Kai haƙuri. Tuba nake in dai abin da na faɗa ya ɓata ma rai.
Kai ɗan 50 kake ko ɗan 60?
Ba ni besti nake.
To ka yi ƙoƙari ka bar nan gurin, in ba haka ba sai na cire ma agon ɗinka.
Ba zan bari.
Ba ka ware ba?
Ba zan ware man babban kuɗi na.
Kai, ya na fita.
Aya!
Dan wannan. Ka bi shi mana, ana magana kana.
Kai fuck you.
Ka fannin mu ja shi in daddatsa shi a kai wa iyayensa shi su zuba shi ma daddafa shi za su cinye ba abin da ya sha.
Koya.
Tuwali.
Wani lokacin ka mun kama da wani ɗan fim.
Wai.
Tuwali.
Wani mai ɗinki. Eh, Abba Al-Mustapha.
Muna da relation.
Eh, dan amman sani.
Kai sa kuɗin nan ana.
Kai ba haka zira ba.
Sa su mana.
Ya gida an yaran fada mun maci amana ne.
A ba dai ban 1000.
Allah wallahi dan gaya ma.
Sorry, tuwali, tuwali.
Kaka.
Tuwali omurami.
Ani malam ban san yadda kake so da ni ba da yarinyar nan. Zuba mata ido za a yi kawai a kalle ta a cikin gidan nan ko kuma me kake nufi? Yaro ba zai moriya ba kake nufi ko yaya?
To yanzu kin ce in tambaye ta, ke yanzu ba yarki ba ce?
A'a.
Ta ce ni kaɗai?
Yarka ce, domin ni baka nuna min hakan ba. Baka nuna mata cewa ni uwarta ba ce.
Yarinyar nan ta taɓa nuna miki wani abu na nuna cewa ke ba mahaifiyarta ba ce?
Ni wani abin na taɓa nuna mata na cewa ni ba uwarta ba ce?
Eh, gashi shine irin wannan. Duk sanda aka faɗi laifin Maimuna ke kike karewa, amma in nata ne ke kike gaya mu. Ta yi kaza, ta yi kaza.
Kai ma nuna kake Maimunan ce mai laifi, shi yasa ni ma nake ramawa a kanta. Kai ma ko mai Maimuna za ta yi ba ta burge ka.
Ta yan bal kenan, ɗaya da ɗaya ko?
Shi ne magana.
A Saro, ina so ki ringa tuna Allah a lamuranki. Wayo ni kaɗai za ki iya wa wayo, ba za ki yi wa Allah ba. Yarinyar nan mareniya ce. Da ki cutar da ita gara ki cuci yarki wadda kika haifa, ya fi miki sauƙi.
Allah sarki.
Kin san abin da Allah ya faɗa akan maraya. Kuma ni ba na ɗauko ta ba ne don ta zama 'yar aiki.
Malam kaga, yarinyar nan dai mareniya ce. Maraici ko ba akan ta aka fara ba, mu ma marayu ne. Hawainiya ma ta rayu a doron ƙasa da ta rayu ba uwa ba uwa bare ita. Malam bana son wani zancen maraici. Yawwa, abin duk da ya kamata in wa yarinyar nan ina yi mata. A'a.
Allah ya shirye ki.
Ya aka yi baka da sigari?
Da na giya ma
Kai mugun yawa kake wallahi. Ya aka yi na ɗan kwaɗo ki?
Wallahi ɗan kwaɗo sun je ƙasar rafi.
Umma ta ce idan ka zo kan ka tafi tana son ganin ka.
Amma me yasa baki gaya mutum ba?
To yanzu ma da na faɗa maka ai ban yi laifi ba. Lokacin da ya kamata ka shiga kenan.
Ba da wato ki shiga ki sanar da ita zan shiga ko sai mu shiga.
A'a, ba sai na shiga na gaya mata ba tunda ai ta san da zuwa.
Haka ne, mu je to wani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Umma.
Amin wa alaikum salam. A'a, Maimuna.
Na'am.
Kun shigo kenan. To kin ga abin da za a shiga ki ɗauko tabarma sai a shimfiɗa ko? Yawwa. Malam Ahmad. Sannu da zuwa.
Na'am.
Lafiya lau.
Ya gida, an
Ina lafiya alhamdulillah. Madalla.
Daman Maimuna ce ta ce in na zo kina son gani, na ce to bari na shigo.
Ai ƙoƙarin ku ai tun wancan zuwan ma dama da kai na ce idan ka zo Ta gaya maka ina son ganin ka. Dama Ahmad ba wani abu ba ne, gani na yi lokaci yana ta ƙuratowa, har yanzu abubuwan da aka yi alkawarin za a bayar ɗin ba a bayar ba, shi yasa na ce to gara in maka magana da kaina, ko duk yadda aka yi ma maka magana.
Eh wallahi mama ta mun maganar, to yanayin abubuwan ne, amma insha Allah dai za a yi ƙoƙari a yi yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Insha Allah lokaci ba zai ƙure ba, da abin da aka ce min a yi za a yi.
Gaskiya ne Ahmad, ya kamata dai a ƙoƙarta. Wuri yana ta ƙurewa kuma da Allah Ahmad wani ɗan ƙarin ta'aliki ma da nake so in maka. Shi ka san sadakin su ungo, a riƙa ɗan yin ungon kuma. Shi ma wannan ana ɗan rage abubuwa kafin lokaci. Yawwa.
Shikenan insha Allah ba damuwa, kuma duk abin da kika faɗa za a aiwatar da shi.
To shikenan. To Allah ya inganta. Allah ya haɗa kawunan.
Amin, bari zan ina so zan koma.
Ka ganta san kace adam mai gona. Ai ka yi sa'a Ahmad.
Ba damuwa ga wannan.
Yawwa.
Na ɗan siya wani abu.
A'a ikon Allah. Kai to Allah ya albarka. To ai kaga wannan shine.
Ko me zami mu dinga yi dan Allah.
Mahaɗin kenan. Hakan yayi fa. To Allah ya tsare. Maimuna.
Iya da kin kai wa ɗiyar wata za a wata ki. Tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yaya.
Shikenan. To amma kin san me nake so da ke? Ba na so in ƙara ganin ki da wannan mutum.
Ayi haƙuri. Insha Allahu haka ma ba zai sake faruwa ba.
Shikenan ba damuwa, Allah ya sa haka.
Amin.
Bari in je ki koma ciki.
To, Allah ya tsare.
Yayata, yayata, mijin yayata, yayata.
Yawwa haba, sai ki bar min wannan karamar waya a ɗaki ai ta kira ta daren ki rasa yadda zan yi in gwada Allah. Gashi nan kira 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 hakan nan.
Kina ji na, ya tafi ne ko yana nan?
Ka yi haƙuri, zan kira ka mai magana.
Da Allah kawai ki saurara, da Allah ni ba wani kira na da zaki. Ya tafi ne ko yana nan, tambayar da nake miki kenan.
Ya tafi.
Ok, gani nan zuwa to.
A'a, ka bari kawai, ba sai ka zo ba, ni zan zo in same ka.
Ke kin isa ki hana ni zuwa? So nawa nake jiran ki kice za ki zo amma ba ki zo ba. Yan renin hankali.
Idan ka zo gidan nan za a samu matsala. Kai haƙuri mana, zan zo.
Mama ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah, ya kasuwa.
Allah alhamdulillah.
Da fatan dai an gama komai da komai, an gama aikin nan ko?
Eh, an gama komai, kawai yan abubuwa kaɗan ne da suka rage wanda ba ƙarasa ba.
A to wannan ka ai ba damuwa ba ne. Ko kafin a kai kaya ba? Ai za a ƙarasa su, wannan ba matsala ba ne.
Eh ƙwarai ko insha Allah.
Ubangiji Allah ne ya jibanci al'amura.
Amin ya Allah.
Allah ya sa albarka a cikin nema.
Amin, yanzu haka ma daga gidan su mai mana nake na ce bari in biyo in gaishe ki.
Allah sarki, to ya take?
Wallahi lafiya lau.
Ai shikenan. Ne da a samu lokaci ni ma in leƙa an gaishe ta.
Insha Allah.
A dai ci gaba da addu'a. Ni ma ina nan ina yin bakin yi na. Dan kar a saki. A ci gaba da insha Allah Ubangiji Allah zai kauda dukkan abin ki.
Insha Allah. Addu'a da yi mama, ana nan ana ta fafatawa ana ta yi.
Yawwa to shine.
Yanzu haka kawu ya ce min insha Allah in an kammala komai kamun a kawo kayan in sanar da shi zai tura za a yi soka kamar so 10, sannan kuma za a yi sadaka.
Yawwa. Dama saƙon Alƙur'ani ita ce komai.
Gaskiya.
Eh Allah ya kauda abin ki, ya kauda mugun ji, ya kauda mugun gani.
To amin.
Sharrin mutum sharrin aljan. Allah ya kare.
Amin ya Allah.
Hakan ma yayi kyau.
Amin mama.
A a a.
Ai ta nake ba za ki zo ba. Allah wallahi in saki update. Allah. Yan social media su samu abin kallo wallahi tallahi.
Ni ka daina yi min irin wannan maganan banzan naka. Wallahi kuma idan ba haka ba za ka sa in tsane ka.
To tsana ta nawa? Tsana ta nawa kika tsane ni?
Ai wallahi barka ji in gaya maka, idan da a ce na tsane ka, wallahi baka isa in zo ni wajen ka ba.
Shikenan, ni na ji daɗi ma ɗin da baki tsane ni ba, ashe akwai ragowar soyayya ta a zuciyarki ko?
Da Allah ni ba ni waje in wuce.
Ala sa dai baki sako maganin bera ba dai a jakar taki.
Ai ni wannan ba halina bane, kafi kowa sani. Kuma idan da a ce kashe ka zan yi da ba zan biyo ta wannan hanyar ba.
Ina son kukin nan naki Allah wallahi.
Zainab, amma daga ina kike haka na ganki nake niki da kaya haka?
Wallahi Umma ce ta aike ni in je in karɓo mata saƙo.
Kuma shine kika to aka bi kyawu mashin ba?
A'a, ai gidan ba nisa, nan baya ne kaɗan, shi yasa.
To ba damuwa. Amma da kika to kin baro Maimuna a gida kuwa?
Eh, na ganta tana gida gaskiya.
Tun da nake kiran Maimuna a waya bata ɗaga min waya ba, amma lafiya kuwa?
Eh lafiya, wataƙila wayan ta ce ta samu matsala ko?
Lokacin da ake baro gida baki gan tana waya ba?
Gaskiya ban lura ba.
Shikenan ba damuwa, bari mu je, in muka je gidan sai ki sauka ki kira min ita, in kika shiga gidan sai ki ce ina son ganin ta ko?
Ba shakka. Hanshakiya mandiya. Sai yanzu kika ga damar dawowa ko?
Wallahi mama, ko da na je ne bata karɓo ba, sai da na jira ta je ta anso saƙon.
Haka kika iya, duk faman baki yanyan yanyan kina faman kareriya, kina rangwada kai, kina rausayawa ke annamimiya. Muna furcin ki zai ji gishiri. Me kike son faɗa ne sai wannan ciko-ciko kike min?
Ahmad ne ya zo yana waje, shine ya ce in kira mishi Maimuna.
Maimuna? Ahmad din yana ƙofar gida? Me kika ce da shi?
A'a, ban ce mishi komai ba, cewa ne tana nan.
Allah ya sa in je in tara in ji labari kin ce masa Maimuna ba ta gidan nan hatta kwana biyu, za ki ga yadda jikinki zai gaya miki.
A'a wallahi ban ce mishi ba ta nan.
Wuce ciki. Bari in je in same shi ne da kaina. Kafar ungulu mai ɓata miya. Kina zuwa za ki san sharrin da kika faɗa. A'a.
Ah, mama.
Ahmad, na'am. Kai ne a gidan namu?
Wallahi ni ne, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gida?
Ina gajiya?
Wallahi lafiya lau.
Masha Allah.
Dama na ce Maimuna da ke daga tana ciki ko?
Ai ko Maimuna ba ta nan, na aike ta.
To amma mama an ba damuwa tun daga mota, ai da sai in je in ɗauko ta ko?
A'a. Inda ta je ɗin gurin.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka.
Ba damuwa. Ku yi sacin za ku ga Makama sai ku sa number 22335677.
7 77.
77 kun ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi anan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS.
Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi kamar haka.
Sannu. A'a, sannu, sannu. Sannu Allah so.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.